Masu magana na cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma in kaga ganga ta fiye zaƙi to fashewa za ta yi. Haka lamarin wannan duniyar yake, babu wani ɗa, babu wani mahaluki wanda zai sami yabo da karɓuwa a zukatan mutane, kaji ambatansa ya cika gabas, yamma, kudu, arewa, ko ina cewa ake sai shi, ana ta yabansa, face wata rana sai kaga darajarsa ta yi ƙasa. To haka lamarin duniya yake, kai ta yiwu ma a wayi gari yabo ya juye ya koma zargi, ƙauna ta juye ta koma ƙiyayya. Haka muke gani alamu suna nunawa za ta faru a rayuwar Muhammadu Buhari. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine mutum na farko kuma ƙwaya ɗaya tal a wannan ƙasar wanda ya samu soyayyar kowane ɓangare na ƙabilu a wannan ƙasar. Hausawa suna son shi, Yarbawa suna son shi, Ibo suna son shi, wasu ƙananan ƙabilu da ke Najeriya su ma suna son shi. Haka shine ya samu ƙauna da yabo daga dukkan ɓangarori na addinai. Al'ummar Kiristoci suna son shi, Maguzawa su ma sun ƙaunaci Muhammadu Buhari, balle uwa uba al'ummar Musulmai. Haka ko ina ka je hotunansa kake gani. Kusan ma in ce duk wanda kaga an sawa Buhari a ƙasar Hausa to sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, sai dai 'yan kaɗan, tare da cewa Imamul Bukhari wanda ya wallafa Sahihul Bukhari shine mai asalin sunan, kuma shi ya fi cancantar da a sawa ɗa Buhari saboda shi. To amma tare da haka an fi sawa 'ya'ya suna Buhari saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To sai gashi yau an wayi gari ƙiyayya tana nema ta mamaye zukatan al'ummar Najeriya a madadin soyayyar da suke wa wannan bawan Allah. Canji da al'ummar Najeriya suke gani ya tayar musu da hankali. Na'am, canji. Canjin da gwamnati take ta ɓaɓatu tana yi a lokacin da take kwamfen. Tabbas an ga canji, to amma kuma al'ummar Najeriya suna cewa canji ne daga farin ciki zuwa baƙin ciki, daga zaman lafiya zuwa ga tashin hankali, daga arziki zuwa ga talauci, daga sauƙin rayuwa zuwa ga tsananin rayuwa. Haka da yawa daga cikin mutane suke gani, yayin da wasu suke ganin ta fuskar tsaro an samu ci gaba sosai, domin kuwa ba haka shugaban ƙasa ya karɓi ƙasar ba. A da da ake tura babura babu wani hanya da zaka wuce face kaga sojoji ko 'yan sanda sun tare ka suna binciken ka. Masallatai nawa ne aka tada bama-bamai, hanyoyi nawa ne aka hana bi, kai hare-hare kasuwanni, tashoshin mota, duk wannan ya faru a cikin waccan gwamnatin da ta gabata. Don haka wasu suke ganin wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari wajen daƙile irin waɗancan ayyuka, yayin da wasu suke ganin al'amarin bai canza zani ba, domin irin waɗancan miyagun ayyuka su ne dai suka ci gaba da wakana a gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To ga wani abu baƙo ma ya shigo, shine samun 'yan garkuwa da shigowar 'yan bindiga wannan ƙasar, waɗanda ko da akwai su a waccan gwamnatin ba su yawaita ba, sun yi ƙarfi sai a wannan gwamnati mai ci a yanzu. A shekarun baya, shahararren malamin nan Sheikh Adam Albanin Gombe ya caccaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummarsa, amma kuma malam yake ganin ba a cika su ba. To a karo na biyu yanzu ma malam ɗin ya ƙara caccakar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan furucin da ya yi na cewa idan ya sauka sai al'ummar Najeriya sun yi kuka tare da nadama akan tafiyar tasa. Ya ɗau zafi, ya yi bayanai masu ratsa zuciya wanda duk wani shugaba ko mai adalcinsa idan ya ji sai ya razana game da lamarin amana wacce Allah ya ɗora masa ta talakawan ƙasarsa. Bari in sanya muku wannan bidiyo na Malam Adam Albanin Gombe domin ku ji daga bakinsa, domin kuwa masu magana na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Amma kuma kafin mu fara kallon wannan shiri, kamar kullum bari mu ba da wannan saƙon ga waɗanda suke fama da larurar jinsi.
Rata farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil wanda ke da reshe a garin Maiduguri suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa, sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗinsa. A ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
Ka ji tsoron Allah, kar kai zalunci. Ka ji tsoron Allah, kar kai zalunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah la yumli lil abd ko inna Allah la yumli lil zalim. Hakika Allah yana yi wa azzalimi talala mai kamar sake, hatta idza akhadhahu lam yuflithu, har ranar da Allah ya taraf ya damƙe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ba zai kuɓuta ba. Faqara qauluhu ta'ala, sai karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hakanan kamun Ubangijinka yake idan ya damƙi alƙarya ko ya damƙi mutum a matsayin azzalumi, lalle kamun Allah yana da raɗaɗi, yana kuma da zafi, yana da tsanani, yana da raɗaɗi, yana da zafi. Saboda haka kar ku ɗauka cewa kuna abin da kuka ga dama, kuna abin da kuke so a ƙasa, kuna yin abin da kuka ga dama. Ku sani cewa wallahi akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da Allah zai damƙe ka, ko a nan duniya ko a lahira ko a duka gabaki ɗaya. Sannan shugabanni su dinga tausasa kalamai ga ainihin wato talakawansu. Ku duba ku ga maganar da shugaban ƙasa ya fito ya a cikin kwanakin nan, cewa wai idan ya sauka a mulki sai 'yan Najeriya sun dawo suna neman gurbinsa, suna tunaninsa. Ni ina ganin wannan kalmar bata dace ga mutumin da ya kai matakin shugaban ƙasa ya fito ya faɗe ta ba. Domin na farko, wannan kalmar meye ma'anarta? Wannan fa idan ka samu masu fassara za su iya fassara maka ita a matsayin mummunan mummunan fata da ake yi wa ƙasar. Domin lokacin da ƙasar nan take cikin rikici na kidnappers, lokacin da ƙasar nan take cikin rikici na tsadar kaya, lokacin da ƙasar nan take cikin fitina na yunwa, lokacin da ƙasar nan take cikin fitina na tashin hankali da matsaloli iri-iri daban-daban, a lokacin shugabanta yake cewa idan ya bar mulkin za a yi dana sanin mulkinsa. To kada Allah ya nuna mana mulki da ya fi bala'i da wannan zamanin da muke ciki. Wannan kalma ce da ake yi wa ƙasar mummunar fata, billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin idan aka ce yau shugabancin nan ya ƙare, mun shiga wani shugabancin da za mu zo muna tunanin irin wannan shugabancin, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun shiga cikin bala'i. Saboda haka wannan kalma bata dace ga mutumin da ya kai matakin shugaban ƙasa ba. Mummunan fata ne ga wannan ƙasar. Kuma har kullum ku kuke cewa ko mu malamai mu dinga yi wa ƙasar nan kyakkyawan fata. Ya za a yi a ce matsayin shugaba ya ce idan ya bar mulkin za a zo ana alhinin barinsa, za a zo ana damuwa da barinsa, za a zo ana neman gurbinsa? Lallai kuwa za a nemi gurbinka, gurbin da ma'aikata South South aka yi masu dukkanin manyan ayyuka, amma arewacin Najeriya aka gagara yi musu komai. Lalle za a ga gurbi, lalle za a ga gurbinka, gurbin da a wancan gwamnati kake kuka, kake zanga-zanga da jama'a akan an ƙara kuɗin mai, amma a yanzu an yi ƙara-ƙaran kuɗin mai. Lalle za a ga gurbinka, za a ga gurbinka, gurbin da ya zamanto a jihar da ka fito ake ciniki. Ɗan majalisa, jama'a, ɗan majalisa na gani da idona a kafafen yaɗa bayanai yana kuka a cikin majalisa, yana cewa ba zai yiwu mu bar wannan abin da yake faruwa a jihar mu ba. Wallahi yana kuka, yana zubar da hawaye. Lalle za mu ga gurbinka, za mu ga gurbinka, irin gurbin waɗanda ake kamawa a makaranta. Ina 'yan makarantar Tegina Islamiyya? An kwahe su an shiga jeji da su, kusan sama da mutum 100, sanda suka yi kusan wata 5 a hannun 'yan kidnappers. Wasunsu iyayensu sun mutu, wasunsu sun mutu. Lalle za mu ga gurbinka akan irin wannan idan ka bar mulki. Za mu ga gurbinka a daidai lokacin da ma'aikatan asibiti suke yajin aiki akan kuɗin da bai kai naira biliyan 200 ba, amma an ɗauki ya kai biliyan 600 an ba wa gwamnoni, an ɗauki bail out an ba su, an ɗauki kuɗin Paris Club an ba su, amma an gagara magance matsalar yajin aiki da matsalar ma'aikatan university da matsalar kotu da matsaloli da matsaloli da matsaloli da matsaloli. Lallai za mu ga gurbinka. Ya kai shugaban ƙasa, ka sani, wallahi idan kana jin ka faɗi wannan ne saboda kana nufin ka yi wa mutane wani abin alheri, dama abin da ya kamata ka yi kenan a matsayinka na shugaba. Bai dace ba kuma ka san da irin wannan matsalolin a dankara a cikin mulkinka, da irin waɗannan bala'o'i a dankara a cikin mulkinka, ka fito kana cewa wai za a ga gurbinka idan ka sauka. Wa'ana za a ga, za a yi dana sanin saukarka, za a ce har gara mulkinka da mulkin da zai biyo baya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah kar ka jarrabe mu da wannan masifa. Allah kar ka jarrabe mu da wannan masifa. A ce mu yi da na sani. Ya Allah, ka sa duk mulkin da zai zo nan baya ya zamanto ya fi duk mulkin da aka yi a baya inganci tun daga nan har ranar tashin alkiyama. Wannan magana ba ta yi daɗi ba. Shugaba bai dace wannan furuci ba.
Wannan shawarar da muke bawa shugaba, ya yi ƙoƙari ya fito ya janye wannan maganar. Za mu ga gurbin ka tabbas, gurbin da ministan ka ya fito ƙarara a cikin a Channels aka yi shira da shi, ya ce bambancin cin rashawa da cin hanci da ake yi tsakanin gwamnatinsu da gwamnatin da ta gabata shine wancan ana yi ne a bayyane, wannan kuma ana yi ne a sunkuru a cikin duhu, ba wanda ya san me ake sata. Da Allah in tambaye ku, tsakanin abin da an san me aka sata da wanda ba a sani ba, wanne ne ya fi yawa jama'a? Wanda ba mu sani ba. Za mu ga gurbinka a lokacin da ministanka ya fito ya ce ƙasar Mambila da aka ce an gama aikin wutan NEPA, wani ministan ka ya fito shi kuma ya ce ko share gurin ma ba a yi ba. Lalle za mu ga gurbinka. Bai dace ka san da irin waɗannan matsaloli wanda dukkanin masana wanda suke bibiyar al'amuran yau da gobe sun san da su. Ana ta danna talakawa wannan, ana cewa su yi addu'a, su tuba ga Allah, kar su yi shirka, kar su yi bid'a, kar su ta. Yanzu ga nan a majalisar jiha ne ta Jos, jama'a, majalisar jiha ta Jos ta fito ta ce ta ba wa kowa dama ya ɗauki makami ya kare kansa. Majalisar jiha ta Plateau Jos, za mu ga gurbinka dangane da irin waɗannan matsalolin da aka gagara ɗaukar matakai a kansu. Kuma me yasa suka fito suka yi wannan? Saboda sun san jama'arsu suna da kayan aikin da za su yi abin da suka ga dama. Mu ko mutanenmu, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa ila Allahi almushtaka wa ilaihi tukulan. Saboda haka idan mutum ya san me zai faɗa, to kuma bai san me za a mayar mishi ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah, kar ku zalunci mutane. Idan kuka yi abin da ba daidai ba, ku fito ku tuba zuwa ga Allah, ku tuba zuwa ga waɗanda kuka yi wa. Ni ina ganin yanzu gwamnatin nan kamata ya ta dinga bawa al'umma haƙuri, ana dannasu, ana ba su haƙuri har zuwa lokacin da za ta ƙarasa abin da ya sauran mata, har zuwa lokacin da za ta ƙarasa abin da ya sauran mata. Don Allah, wannan aiki ne na titi ko kuma na kaza wanda aka ɗauko shi a Najeriya nan a ɓangaren arewa wanda yau an gama da shi? Wannan aiki ne? Yanzu kuna ga tashoshin wuta, tashoshin wuta sai kwanan nan aka zo ana magana. Akwai irin waɗannan tashoshin wuta da muke da su wanda asali idan babu su abin nan a yanki, ko an turo megawatt ɗin da ake buƙatar ta yi aiki, ba za ta yi aikin ba. Sai gashi an samu jihar Lagos kaɗai suna da kusan ƙwaya huɗu, wasu jihohi suna da guda tara, wasu suna da, wasu suna da. Mu he yanzu ne wai aka ce an ba da dama a yi mana ƙwaya biyu. Kuna ganin irin yadda ake mana kashin dankali babba akan ƙarami, amma a hakan maimakon kalmomin ku zamanto na bada haƙuri da rarrashin talaka da nuna masa ya danna zuciyarsa, ya zamanto kuna kalmomin da za a ɗauko su ana topic a kansu, ana tattaunawa a kansu. Me yasa wani zai ce kaza? Me yasa wani zai ce kaza? Allah ya yi mana, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu a wannan ƙasa lafiya. Allah, ba don halin mu ba, ba don abin da muke aikatawa ba, ba don halin abin da shugabanninmu azzalumai suke yi ba, ya Allah. Ya Allah, don masu sallah da salati, ya Allah, don masu hailala da karatun Alƙur'ani, ya Allah, don masu miƙa zuwansu zuwa ga Allah, ya Allah, don masu karantar da al'umma da nusar da su, ya Allah, don masu nafifili a cikin dare, ya Allah, don masu waɗanda suke kyauta da sadaka a cikin al'ummarmu. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana sauƙi a cikin masifun da suke damu mu a wannan ƙasa, ya Allah. Ka kawo mana sauƙi akan masifun da suke damu mu akan a wannan ƙasa, ya Allah. Ya Allah, fatara da talauci da ta yi wa mutane katutu. Wallahi ɗazu wani ya kira ni a waya, jama'a, ina gida ina shirin fitowa. Ya ce ya kira ni yana neman shawara ta, yana so ya zauna da ni, ya shirya yana so ya aure. Ya ce amma wallahi ya nemi 'yan mata sun kai guda huɗu, sai ya je sai iyayen yarinyar su ce wallahi sun yarda da shi, sun amintu da shi, za su ba shi 'yarsu, amma ba su da halin da za su aurar da ita. Ya kai guda huɗu, don haka yana buƙatar ya zo ya zauna, ya zai yi? Ya shirya wa auren, komai yana da shi. Ya ce yana so ya zauna da ni. Jama'a, ku duba halin da muke ciki. Jiyan nan ake gaya min akwai matar da ɗan ‘'ya'yanta guda biyu suka mutu saboda yunwa. ‘Ya'yanta guda biyu suka mutu, kuma likitoci suka je suka bincika, ba a samu komai a jikinsu ba in ba yunwa ba. Yunwa ce ta kashe su. Muna cikin irin wannan halin, maimakon duk taimakon da za a yi a ƙasar nan ba za a bi hanyar da zai isa gurin talaka bawan Allah na arziki wanda zai taimake shi ba.
Yanzu ku duba harkar rabon kuɗi da ake yi da harkar rabon abubuwa na NIRSAL da ake yi, duk abin an rabawa manya da masu abin da masu daraja da masu kima. Talakawan da suke ciccikawa duk sun cika, daga ƙarshe yanzu an zo an ce duk an yi disqualifying nasu. Amma a ƙarƙashin ƙasa za a zagaya a ba wasu. Kuɗin koronan nan da kamata ya yi abu manyan mutane waɗanda suke da al'umma a ƙarƙashinsu, tun daga sarakuna da dagatai da hakimai da wane ne da malamai, ku nemo ɗalibanku, ku nemo ɗalibanku, ku nemo jama'arku, ku nemo talakawan da suke zuwa gurinku, ku ba mu sunayensu, za mu ba su tallafi. Amma haka kurin za a ganka akan titi ya ce tsaya, cika mana nan gurin. Ya cika nan kawai sai ji 500,000, 900,000, miliyan 1. Wani ana bashi zai je siyo kasiya, saboda shawaragi ne, bai taɓa hawa kasiya ba tun da uwarshi ta haife shi. Wani irin lalata ne? Za ku yi abin alheri, ba za ku duba hanyoyi da za ku bi wajen ku tallafi mabukata na hakika ba. Allah ka sauwaƙe mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ya ganar da su, Allah ya dawo da su kan hanya. Ya Allah, muna roƙonka, duk gwamnatin da za ta zo tafi wannan muni, kada Allah ka nuna mana ita, ya Allah. Kal Allah ka kawo mana ita. Duk gwamnatin da za ta zo ta yi abubuwa na abubuwa marasa daɗi wanda suka fi abin da muke ciki a yanzu, ya Allah kar ka nuna mana ita. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.